Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Dausayin Alƙur'ani. Kuma ana biye da mu, mun ɗauko magana ne akan yadda za a ƙara inganta makarantunmu na zamani da kuma makarantun Alƙur'ani ɗin, yadda za a ƙara samun sauƙin samun Alƙur'ani da fahimtarsa, domin mu shiga cikin inuwar Alƙur'ani tun daga nan duniya, sannan mu sake shiga cikin inuwar Alƙur'ani in Allah ya tashe mu a ranar gobe kiyama. Kamar yadda na faɗa, a wannan jihar da kuma wasu jihohi an fara yin wasu tsare-tsare, kuma wasu ma sun fara aiwatar da su. Maimakon a ce mutum kullum za a ware masa ranar da zai tafi makarantar Alƙur'ani, ga wanda yake son shi lalle wannan karatu na zamani shi kaɗai yake so ɗansa yi, to ranar Asabar da Lahadi da ba a yin wani abu, yanzu ana mai da ita tun daga ƙarfe 7 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma na karatun Alƙur'ani.
Tahfiz.
Yara za su zo su wuni a nan, kuma har manya ma yanzu su ma sun fara shiga wannan tsarin, wanda za ka ga akan sa akwai yaron da yake iya haddace shafi ɗaya, akwai yaron da yake iya haddace shafi biyu.
Alhamdulillah.
Kuma dabarun da suke yi, in ka haddace shafi ɗaya ranar Lahadi, ka haddace ranar Asabar, to za su ƙirga su ga kwana nawa kake da su na zuwa makaranta a sati, sai a baka shafi uku kuma a ce da kai ana son ka je gida ka haddace su a gida.
Asabar da Lahadi. Ka yi a gida.
In ka dawo sai a karɓe su. Kaga aƙalla mutum ya samu kwana 5 kenan wanda yake haddace shafi ɗai, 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 ɗai. To in aka samu wannan.
Shafi 5.
Kuma wata dabara da na ga sun fito da ita ƙari akan wannan shine wani littafi na muraja'a.
Eh. Mhm.
Za ka ga an ba yaro cewa don iyayensa su zama suna da alaƙa da shi da Ƙur'ani, sai a ce ya dinga jiyarwa,
Mm. Mm.
Ana ji mar, ana yi mar
ana yin ana
Ana ji.
ticking.
ji masa kuma ana,
Ana sa alama.
Ticking.
ana sa hannu. Ko hutu aka yi, za ka ga an ba yara wannan littafin cewa idan ka jiyar aya kaza zuwa ta kaza, a rubuta a gida.
Mm. Mm.
Kaga wannan shi ma an shigo da iyayen, kamar yadda za ga yara iyaye in ma ba su iya ba, su ma kaga an buɗe musu ƙofa da za su
Iyaye su ma in ba su iya karatun ba kenan an haɗa su da aiki.
Gaskiya ne, za su sake koya.
ma za su koya su ma.
To kaga wannan duk wasu hikimomi ne wanda.
Kuma ƙari malam, akwai wasu applications yanzu da nake gani a cikin wayoyi.
Mm.
Mm.
Akwai wani application yanzu da yake na hadda Ƙur'ani ne da muraja'a.
Mm.
Za ka zaɓi malami.
Mhm.
Za ka ga wajen mutum miliyan 100 suka yi downloading wannan application ɗin.
Masha Allah.
Ƙasar Saudiya ne ta yi shi.
Mm.
An saka malamai sun fi 50 waɗanda za ka yi selecting ɗin malamin da kake so.
Mhm. Mm.
Mhm.
Sannan shafin ma in kana son ya koma baƙi ko fari, za ka iya mai da shi.
Mhm.
Sannan kuma za ka danna cewa wannan malamin kana so ya maimaita maka wannan aya sau 100.
Mm.
Mm.
To in ka danna, sannan akwai inda za ka sa shi yayi slow, akwai inda za ka sa shi yayi kaza. To in ka danna, sai malamin ya ta maimaita wannan shafin, ya ta maimaita wannan shafin, kana saurare, kana saurare.
Mm. Mm. Mm.
Sannan akwai kuma na muraja'a wanda za ka dinga ɗauka.
Mm.
Yeah.
Shi ma za ka ɗauka. Kamar yanzu a Madina an buɗe wani site wanda mu ma makarantar mu ta yi rijista.
Mhm.
Mm.
Malamai ne suna zaune a masallacin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, amma suna sauraron karatun 'ya'yanmu daga
Can masu,
Inda suke.
inda suke.
masha Allah.
So akwai wani imo, wani abun nan application imo.
Abrahimo. Mm.
To shine yaro zai zo ya zauna, malamin yana kallonsa, sai ya karanta Alƙur'anin yana ji, yana saurare, yana ji, yana saurare, yana ji, yana saurare, iya haddar da ya bayar. So in an gama, sura sura suke yi. Kamar yanzu yaro ya ce ni zan yi hadda Suratul Baƙara, sai aka sa sunansa a kai.
Mm. Mm.
To zai faɗi lokutan da zai dinga ba da hadda, su kuma can za su ware man lokacinsa.
Lokaci.
Mm.
Idan ya buga waya zai tarar da malamin yana zaune, sai ya buɗe yana kallonsa yana ba da hadda.
Yana muraja'a.
To in ya gama Suratul Baƙaran nan ya zo ya yi muraja'a, malamin ya tabbatar ta haddatu kuma ya masa gyare-gyare, to sai ya aiko masa da certificate cewa daga masallacin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama na Madina
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
ana taya ka murna ka haddace Suratul Baƙara a wannan masallaci, kuma ga certificate ɗinka na haddar Suratul Baƙara.
Mm. An turo maka da shi.
In kana buƙatar ka shiga Ali Imran, ba sai Ƙur'anin gaba ɗaya ba,
Alhamdulillah.
Gaba ɗaya sai a surar
Mm. Iya surar da kake so.
surar da kake so. Wani ya ce a'a, ni Suratu Yusufa nake so in haddace.
Mm.
To sai ka yi rijista, malami yana biya maka, kana biyawa har ka sauke wannan. To kaga waɗannan abubuwa guda biyu sun taimaka yanzu wajen ba ka da uzuri na cewa ba za ka yi karatun Ƙur'ani ba.
Mm. Mm.
Gashi a cikin mota inda za ka sa MP3 ɗinka, ga inda za ka sa CD, sannan kuma ga application a jikin waya na hadda reminder.
Mm. Haka ne.
Idan ka saba kana yin hadda, to lokacin na yi wannan application ɗin zai sanar da kai cewa fa lokacin da kake ba da hadda ka yayi.
Mm.
Akwai kuma wanda za ka yi recording ka tura wa malamin ta WhatsApp.
Mm. Mm.
Shi kuma ya gyaggyara maka, ya recording, ya turo maka. So idan ka ɗauki aya ɗaya ɗaya kake hadda, za ka sa sunanka a wannan group na WhatsApp,
Masha Allah.
Mm.
sai ka karanta ayar. Sai malamin ya karanto ya turo maka, karanta har sai ya tabbata ka iya, shikenan sai ya ce to ka iya, za ka shiga aya ta gaba.
Mm.
Ka ga dai wato dabaru sun nuna ba za ka zauna haka kawai ba a wannan zamani.
Masha Allah. Sun.
In ba za ka iya zuwa makaranta ba, a ofis kake ko sana'a kake ko koyarwa kake, za ka iya shiga dai cikin Alƙur'ani ya zama kana saurare kamar yadda malam ya faɗa matakin farko na saurare.
Mm. Mm. Abin. Mm.
Mm.
Kaga yanzu duk malamin da kake so a duniya na Alƙur'ani akwai su.
Mm.
Mm.
In kana son nagama Ifriqiya
Akwai.
Masha Nurin.
irin su Malam Nurain da ya rasu kwanan nan,
Eh.
Mm.
Mm.
kaga akwai nagama Ifriqiya.
Mm.
In kana son irin Misiriya, in kana son irin kuma na Hijaziya da Zamzamiya, duk akwai su, suna nan sauti
Mm. Akwai Hijaziya. Mm. Mm, duk akwai.
Masha Allah.
iri-iri, tunda kamar akwai wani wazani na waƙa
Mm.
Eh.
wanda aka kashe wazanin sai aka
Mm.
Ɗora Alƙur'anin karatu a kan
ɗora Alƙur'anin a kai, sai ya zama wato kowanne yana ana hawa kan wannan wazanin.
Suna cewa da ita, suna cewa durusul
maƙamat.
Maƙamat, durusul maƙamat.
maqamat. Eh, duk da dai maganganun malamai akan harkar maqamat da yake sai abun nan ɗinsu.
A dai ai tunda dai ai so ake dai Ƙur'anin dai
Eh.
Mm.
a ji shi da daɗi.
Mm, gaskiya ne.
Ka gani yanzu akwai wanda yake gaya mun sun zo za su yi rijista na FM a wata ƙasa.
Mm.
To sai aka ce musu dole sai FM sai da waƙa.
Mm.
Sai sun kawo waƙoƙi tukuna an ji waƙoƙin da za su sa.
Mm.
Sai suka nemo wasu ƙwararru masu karatu Alƙur'ani na sai da daɗin nan suka kai.
Suka kai.
To shi mai interview ba musulmi ba ne.
Eh, sai ce wannan tayi daɗi.
Da aka sa ya ji daɗi ya ce kai, this song is very good fa.
Saboda haka shi za a saka.
To Allah ina so a yi masa
Recording.
Eh.
recording a bashi ya dinga ji.
Mm.
So shi za ka ga ko yanzu ma in ka sa ai za ka ga a waƙoƙi ake saka,
Mm.
Eh, haka ne.
ake saka karatuttuka.
Mm.
To ka ga ashe
To gaskiya ne. To ka ga kamar yadda muka faɗa abubuwa guda biyu idan aka kyautata su, yanayin makarantun da kuma yanayin malaman.
yanayin malamai da ɗalibai.
Yanzu kamar yadda na faɗa akwai wata makaranta a Maghrib wanda tsarinsu in ka ga gurin zaman da ake karatun Alqur'ani zai baka sha'awa.
Masha Allah.
Irin kafet ɗin da aka saka da irin yadda aka sanyaya gurin.
Kaga an kau da ƙazanta.
Za a yi karatun Alqur'ani a zuwa wasu awowi, sannan za a zo a yi karatun fiqh, za a yi karatun lugha.
Masha Allah.
Sannan akwai malamai da suke zuwa, akwai mai karantar da physics, akwai mai karantar da chemistry, akwai mai karantar da
Chemistry. Mm.
Kamar Tunisia an ce su zo shekara.
biology. Dukkanin waɗannan abubuwan sun haɗa su a ciki suna yi. Malami ya fita malamin addini, hafizin Alqur'ani, malamin zamani.
Malamin zamani. Mm.
Kaga kenan mutum ya haɗa biyun. Ya kama nan yana rubutu da dama ina rubutu da hagu.
Haka ne. Ya kamo nan. Mm. A hagu. Mm.
To, so yau wato sannan yin maganar da muke ɗauko, ka ɗauko maganar yadda Turawa suke yi
Malam ya ɗauko mana maganan yadda Turai suke yi.
Wato
da kuma nisan da mutane suka yi da Alqur'ani da nesanta 'ya'yansu da suka yi yadda ya haifar da wannan tunanin babu Allah ɗin.
yauwa. To, wataƙila zan ɗora a kan abin da shi malam ya fara faɗa na hadda cewa wato akwai waɗansu abubuwa guda biyu wanda su Turawa da yake kasan wani lokaci ba kamar mu ba ne. Ana yi, ana dubawa, a karanta, a gane.
Mm.
Koyaushe sauƙaƙa abubuwa ake. Shi yasa injina suka yi ta fitowa daga can.
Mm.
Mu wataƙila abin da ya shekara 100 ma yana nan zai abin nan ba. To sai suka yi maganar cewa don a haddace Alƙur'ani, yanzu da yawa misali idan an zo an ce wa mutum ɗanka ya je ya haddace Alƙur'ani, za a iya samun matsala ya zamanto haddan nan bai haddatu ba saɓanin su.
Mm.
Mm.
Dalili saboda baka san yaron ba.
Mm.
Kuma daga baya da aka zo aka yi karatu, dama ɗabi'ar ɗan adam suka ce abubuwa ne guda biyu. Haddar kala biyu ce.
Mhm.
Akwai wadda suke gani su haddace.
Mm.
Kuma tun yaro yana ƙanƙani zai gaya maka cewa fa ni gani nake in haddace.
Mm.
Yanzu zai zo ya ce maka abin da misali ji za ka yi. Ya ce abba kaga abin da wane yayi, yana son ya baka wani labarin faɗa aka yi ya ji ɗin, amma ka
Mm. Amma shi ya ji.
Amma shi akan gani yake.
gani da gani zai rinƙa maka magana.
Mm.
Kaga an yi kaza, kaga an yi kaza, suka ce idan ka gano haka yaron ka hadda ne. Wanda ɗaya daga cikin wannan ya amfanar da ni da na karanta, akwai ɗaya daga cikin ƴata ƙarama sai na gano cewa haka take. To idan na ɗauko ta daga makaranta sai in ce an juya shafi ko ba juya shafi ba.
Mm.
Sai ce an juya shafi, a hagu yake ko a dama? A hagu. A tsakiya yake ko a farko? Ce a ƙarshe yake.
Mm.
Duk ta iya wannan saboda wannan sai ya taimaka mata sai ta wato ɗaukan hoton shafin take.
Mm. Mm.
To akwai ɗa mai haka.
Ai dokta, akwai wani abu mamaki da na gani yanzu. Akwai wani yaro da na ga an yi masa irin wannan interview.
Mm. Eh.
Sai a ce masa Suratul Isra a wane shafi ta fara?
Mm. Yauwa.
Sannan aya ta huɗu a ciki a shafi na nawa take, a dama ko a hagu?
A shafi na nawa take?
Hagu.
Ko a tsakiya?
Eh.
Sannan a tsakiya take ko a gefe? Sannan raƙamin ayar.
Ayar.
Kaga yanzu ya nuna kenan da kake faɗa, Allah ya ba mu yara masu ƙwaƙwalwa wanda suna hadda suna ɗaukan shafi.
Mm. Shafi.
Mm.
So yanzu misali wattaba'u ma tatlu shayatin.
Eh.
Duka mu mun san
Farkon shafi.
Farkon shafi, farkon sumuni.
a farkon shafi take kuma shafin na hagu.
Ne. Hagu.
Eh.
Eh.
To kana zuwa ka buɗe haka zaka tarar.
Haka ne.
To haka nan ko misali aka ce maka Suratul Kahfi.
Mm.
A wannan wanda muke karanta a Ƙur'anin da ya shahara a duniya zaka ga cewa a tsakiya take ba a
A tsakiya ba, eh. Tsakiya.
A tsakiya take ba farko ba.
farko ba. Saboda haka ayoyin Suratul Isra sun ƙare ne sai aka ƙarasa da ayar zuwa kaza.
Mm.
Mm.
Makisina fihi abada. To kaga ɗaukan hoton shafi da ɗaukan raƙamin aya yanzu yana cikin dabarun da zaka ga yara.
Abada, eh. Mm. Mm. Suna amfana da shi.
Shine amfanin wannan cewa a ɗauki Ƙur'ani ɗaya ana hadda da shi.
Haddar iri ɗaya ba.
Kada a canja shi.
Ka a canza shi.
Mm. To.
Sannan kuma zaka ga Ƙur'ani na da shafi 604
Da huɗu.
Mm.
Mm.
ko da huɗu.
Mm.
To kaga yaro an san ya haddace shafi mai lamba ta kaza kuma ayoyin shafin guda kaza.
Mm.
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 To kaga wani abin da kake faɗa cewa.
To abu na biyu shine wato cewa suka yi haddar misali kala biyu ce.
Kuma ka ga a nan yauwa.
Akwai masu irin wannan haddar wanda su suka fi yawa, amma akwai masu haddar ji.
Mm. Mm.
Shi baya haddace shafin. Kawai in ka zo ma ka dame shi da shafi ba zai riƙe ba.
Mm.
To kuma irin waɗannan akan samu matsala, wato ko waɗanne akwai matsaloli.
Mm.
Akwai makarantu da hadda da muke da su sai su ce wa yaro ba zai fara ba aji ɗaya, biyu, uku ba ƙur'ani, wanda kuskure ne.
Mm.
Mm.
Kuma ni wannan ɗaya daga cikin 'ya'yana na taɓa samun irin wannan, na je makarantar na ce wallahi ku je ku nemo Nuraniya ko Bagdadiya. Na
Sosai.
Eh, akwai hadisi.
ce matuƙar baya gani ba zai yi ba. Sai aka ce yaro na daƙiƙi ne, sai ya ɗauke shi.
Mm.
To irin wannan akwai wanda kuma da ya ji ne zai haddace, kuma su ma suna nan za su rinƙa gaya maka magana.
Sosai.
Mm.
Abba ka ji kaza, ka ji, shi kawai ji ne duk abin da zai
Wani yaro za ka ji yana ce maka da gani yake maka labari, wani kuma da ji, eh.
yawa, wani kuma da ji. To in ka ji abin da suke faɗa a ilimin wato sanin halayyar ɗan adam, in ka ji yaro ya cika ce maka ka ji, ka ji, ka ji, to ka daina ka samar mun shawi.
Baba ka gani? To da ji yake hadda. Mm.
Kawai ita ji.
In ba ka saba yau ya ji zai haddace. Na san wanda misali a zama ɗaya akwai ana samar zumar maimaita sai kawai ci gaba da maimaita abinsa. Zumar. Akwai wanda misali ko malam Mu'azzam za ka ga cewa da yake shi nasa shi na ji, shi yasa ba zai zauna maka minti 2 ba. Ko ku zauna kuna karatu ba zai iya ba.
Ba zai iya ba.
Ya fi son kawai ka gaya mar, a ba komai gaya mun, gaya mun, gaya mun, haka zai ta ce maka.
Mm. Mm. Ga yamin kawai, eh.
Idan ka gaya mar ya riƙe, amma ba ruwansa da shafi.
Ya riƙe ƙwarai. Mm.
To wannan su turawa sun yi amfani da shi, sai ya zamanto idan suka gano waɗannan yaran a wannan yanayin sai a raba maka su. Sai wannan sai a yi tarkizi abin nan, waɗannan kuma sai a samu su audio.
To kaga na fara tsoron wani abu.
Mm.
Kada Ƙur'ani ya koma Turai, boko ya dawo Afirka. Ya sake Domin yanzu kaga misali wani ya ɗauko ɗansa daga Amurka
Lallai kam kusan kuma
Ya
ya kawo
ya kawo shi makaranta
dawo da shi.
min shi.
Alqur'ani.
Eh.
Na ce a to kai mu muna so mu kai 'ya'yanmu Amurka, mu kuma daga Amurka ka ce ba su san Amurkan ba ne.
Mm.
Ai in ka shiga baka da jari to ka zama nama.
Mm.
Sosai kuwa.
Ɗanka ya shiga da addini, amma in ka haifi ɗa a can bai samu tarbiyya ba to asararsa za ka yi.
Mm. Sosai kuwa.
So da haka ƙara yanzu ya zo nan ya girma a nan, ya samu Ƙur'ani, ya samu tarbiyya, ya san al'adarmu, ya yi wayo da fasfo ɗinsa da komai na ba Amurke ne kawai.
Mm. Sai ya tafi da al'adarsa. Ba Amerika ne, eh.
In ya gama a mai da shi can ya je ya san me zai ɗauka mai kyau, ya san me zai ɗauka mara kyau.
Mm.
To kaga yadda kake faɗa cewa yanzu Ƙur'ani Turawa musulmi da waɗanda suka koma can sun mai da hankali akan Alƙur'ani.
Mm. Sosai kuwa.
Mu kuma nan mun fi mai da hankali akan 'ya'yanmu su iya boko fiye da su iya Alƙur'ani.
Mm.
Mm.
Mu muna koyan, muna son mu je can, su kuma suna son su
Su dawo
Suna son su zo nan.
dawo nan.
nan. Mm.
To kaga in ba a yi dabara ba to za a wayi gari nan gaba za a dinga tura 'ya'yanmu Turai su koyi Alƙur'ani.
To sannan a wannan maganar da kake na daga cikin malamai wanda suka ƙware wajen karantar da Alqur'ani da dabarun hadda Alqur'ani, irin yaran da suke riƙe abu ta hanyar ji da wanda suke riƙewa ta hanyar gani, sun ce mafi yawancin yara in aka yi sa'a duk sukan iya haɗa biyun.
To. Ji. Mm. Eh.
Ice ya danganta na farko duk abin da za ka biya yaro wanda kake so ya riƙe, in dai lafiyarsa ƙalau, in ya biya sau 12 ko bai riƙe ba ya iya karanta abin gabaki ɗaya.
Mm. Ya yi laushi wanda zai.
To sai suka ce shi ƙwaƙwalwar mutane ko ma waye kashi biyu ce. Akwai azzakira sabita, akwai kuma azzakira al-mu'akkata.
Ya fi da mutane. Mm.
Ita mu'akkata duk abin da ka haddace ya,
Wato abin da za ka haddace ya zauna da kuma abin da za ka ce zuwa ɗan wani lokaci.
eh, akwai wanda kuma zai iya tafiya.
Temporary ne.
Eh.
To ita wannan ta temporary ɗin duk abin da
Mm. Mu'akkata. Mm.
Kuma kaga a wannan na ga wani dabara da suke yanzu cewa ashe za a iya ma faɗaɗa haddarka ta hanyar ka ƙara wa ƙwaƙwalwarka abin da za ta haddace.
ka eh, abin da za ta iya riƙewa ko za ta karɓa.
Sai na ga sun kawo wani kamar game ne haka ake wa yara.
Mm.
Sai a sako lamba Ɗaya, biyu, uku, sai a sa takwas, biyar, huɗu, uku, biyar, sai a sa kamar guda 10, sai a share, sai a ce yaro kawai ya yi typing.
Faɗa.
Ya typing ɗinsu. To,
Ana ƙara lambobin har sai kaga wani yaro zai iya kawo lamba 30 a jere, duk ya ji su.
To ka ga a nan ɗin kamar yadda kake faɗa, sai suka ce to duk abin da aka yaro in ka sa shi ya riƙe abin a farko yana nan a wannan zakira mu'akkata ɗin wacce za ta iya tafiya.
Zakira mu'akkata ne.
To in ka sa shi ya maimaita abin sau 100, to ya tashi daga nan ya koma
Sai ya tashi ya koma, ya
Ya koma
can.
koma na dindindin.
wancan. Yes.
To in ya faɗa na dindindin ɗin nan, to zai yi wahala ya zamanto ka ga abin ya rabu da shi.
Ya rabu da shi.
So kamar wannan abin da yake kawowa kulawa ce, tunda wani yaron in ka ce da shi maimaita mun sau kaza ba zai ba.
Ba zai ba.
Tunda ai ana kawo yara a makarantu irin wanda ake haɗuwa ba a damu da furuƙul fardiyya ba, kowa a cakuɗe ku gabaki ɗaya.
A cakula su.
Wani yaron sai ya dinga tallan ɗan wake ma ana tsammanin karatu yake yi, ba karatu yake ba. Ya kama wani abu sai ka ɗauka karatu yake, nan ko ba karatu yake yi ba.
Kuma yanzu hikimar da aka yi ɗin nan na ware yara kowa a bashi damarsa shi ta fi a haɗa su a aji guda ana tafiya tare.
Shi kaɗai.
Saboda wannan yanzu kaga akwai wanda zai, kamar yadda ka faɗa, akwai wanda zai iya haddace Ƙur'ani a shekara,
Shekara.
Mm.
wani sai ya kai shekara 2, wani sai ya kai 3. To in ka haɗa su kace su tafi tare, kace su tafi tare, to me wanda zai yi a shekara ɗayan nan in shi aka lura aka dinga ɗorawa, an ja waɗancan matsala.
An riƙe shi. An ja wancan ba zai iya ba.
In kuma an lura da mai uku, to an danne wa mai ɗaya.
Haka ne.
Amma aka ce sannan kuma in ana tafiya daban-daban to gasa ta shiga.
Mm.
Sosai kuwa. Wato ina ɗaya daga cikin abubuwan da malam ya faɗa wanda nake so a yanda Hausawa suka zo.
Mm.
Shi nake cewa dalilin da ya sa su ma Hausawa da yake suna da wannan ilimin, ko sun sani ko ba su sani ba, suna da wannan ilimin kan cewa akwai abin da gani za a yi.
Mm.
Shi yasa waɗansu haruffan suka mai da su abin da yaro ya san su.
Mm.
Za a ce maka likkafa, saboda a da likkafa kowa ya san ta. Wani yaron zai iya cewa yanzu bai san likkafa ba, amma a da kowa ya san likkafa. An ce yawa kuri ne, kaga ya sani.
Irin su haƙuri, ka ga kuri.
Taɓare, kaga ya san dole kowane gida da akwai taɓarya.
Akwai turmi da taɓarya
Yawwa, to wannan abubuwan saboda yana gani sai ya zamanto sai a haɗa shi da abin da ya saba,
da abin da yake gani.
Mm.
sai ya zamanto sai ya riƙe waɗannan abubuwan. Amma idan mutum ya ɗau yara irin wanda kake cewa misali suna dawowa haka babu waɗannan addinin, yawanci ga wanda ya fita waje ya je ya zauna da su, bai ga cewa dama ba abin mamaki ba ne, saboda ba su da yawanci asasi ko kaɗan na ƙur'ani, ko kaɗan ba su da asasi.
Mm. Na addini.
Amma za ka yi mamaki idan ka je ka tadda wanda yake da asasi komai kaɗan.
Mm.
Misali na zauna da irin waɗannan a Malaysia, wanda ɗaya daga lokacin an yayin tururuwar Malaysia ɗin da lokacin siyasar farko ɗin nan da lokacin ƙarshe-ƙarshen siyasar lokacin bayan abin an canza shugabancin ƙasa.
Mm. Mm.
To idan ka je ka tadda waɗanda suke ƙur'anin kuma a can, za ka yi mamakin cewa an a nan ne ya aka yi wannan, to da baya karantarwa a nan.
Ya aka yi ake?
Ya musuluntar, ni na san yara da wallahi sun musuluntar da yan Niger Delta da yake waɗansu sun je da yawa sun musuluntar, sun kafa majalisi. Ni da akwai wani ɗaya ɗan Zaria muna yana zuwa ya ɗauke ni, muna tafiya kamar daga nan daga Kano ya wuce Zaria. Kullum da magariba muke zuwa mu je mu yi karatun mu dawo. To da yake gari ka san ba kamar titi ne kawai, za mu je mu yi wannan karatun mu dawo, kuma yaran gaba ɗayan su ne.
Mm.
To amma irin wanda iyayensu dama ba su ɗora su a Ƙur'ani ba, babu ko da irin na farko farkon nan, to waɗannan kallon inda masallaci yake ma ba sai kuma 'yan gari ne, 'yan nan ne, saboda iyayensu dama da su kai su babu waɗannan abubuwan.
Mm. Mm.
Saboda haka da yawa gaskiya ana mamakin cewa ya ake su je da addini su dawo ba addini.
Ba addini.
Ba wannan ba ne hakikatan, dama ya je ba komai a kwakwalwarsa,
Ba addini.
Wani kuma ya je ba addinin ya dawo da
ya dawo da addini, ya dawo da addini saboda wataƙila yana da
Addini.
ya dangana da suwa ya haɗu da su ne ma.
asasi. Yawwa, yana da asasi.
To yanzu Allah gafarta malam, wannan kaga magana ce ita ma mai faɗi. Ban sani ba saboda yanayin lokaci, kuma wannan kamar shimfiɗa ce muke yi wacce za ta zamanto kamar ƙofa ce wacce za mu shiga cikin dausayin Alƙur'ani ɗin gabaki ɗaya, wanda za mu ɗauko sura sura mu kalli abin da ke cikinta da abin da take koyarwa da abin da take karantarwa.
Ƙofa da shiga.
Wataƙila akwai ƙissoshi a ciki wanda za mu ga menene hikimomin da suke cikin wannan ƙissoshin, ko kuma wasu misalai ko kuma wasu hukunce-hukunce wanda suka zo wanda za a iya fitarwa a cikin sura ko a cikin wasu ayoyi na Alƙur'ani.
Sosai.
Ina ganin haka za mu iya haƙuri a cikin wannan shiri na wannan lokaci. Mu bari sai idan Allah ya kai mu a cikin shiri na gaba. Wataƙila idan shimfiɗar ba ta ƙare ba, to sai mu ƙara buɗa wani ɓangarorin mu sake kalla. In kuma shimfiɗar muna ganin ta ƙare haka, to sai mu buɗe sai mu faɗa cikin koda cikin suratul Fatiha ne sai mu fara da ita.
Sosai.
Da fatan Allah ya maida manyan malamai gidajensu lafiya, kuma Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.
Sure.
Allah ya tara mu a cikin ladan baki ɗayan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.